Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad K. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani update wanda WhatsApp yayi, kuma ya kamata a ce duka wanda ke bibiya ta a YouTube da kuma Facebook ya kamata a ce san da wannan update bayan ya yi amfani da shi. Akwai abubuwa da yawa wanda WhatsApp ya zo da shi a wannan dan lokacin, amma kuma za mu yi dubi ne akan abin da ya danganci drawing ko in ce avatar, wanda aka iya zanen sticker ko kuma hoto tun bitin asalin hoton ka ko kuma wani hoto, sannan ka amfani da shi a DP ɗinka ko kuma ka amfani da shi a ɓangaren sticker ko kuma ka rinka turawa wani haka. Ya kamata a ce mun san da yanda ake saita da kuma yanda amfani da shi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko dai wannan abu da ya amfani da shi, dole sai ka yi update na WhatsApp ɗinka. Idan kana amfani da Android, sai ka je Play Store. Bayan ka je Play Store, ka search ɗin WhatsApp, bayan sai ka update ɗinsa, kana taɓa shi ne WhatsApp ɗin zai yi. Sannan dukkan wanda yake amfani da WhatsApp Business da kuma normal WhatsApp zai yi. Na kuma iPhone gare ka je App Store, bayan ka je App Store ka search ɗin WhatsApp, bayan ka yi search ɗin WhatsApp sai ka taɓa update. Misali ka search ɗin normal WhatsApp haka. Bayan ka search ɗin WhatsApp kawai sai ka taɓa updating. Bayan ka updating kawai sai ka buɗe WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗin ya nuna ma nan, sai ka nemo wajen setting inda kake neman profile ɗinka. Bayan ya buɗe ma, dukkan wanda yake amfani da Android da kuma wayar iPhone baki ɗaya da yanda ne haka zai. Bayan haka ya nuno ma, za ga ya nuno ma, za ga rubuta avatar a nan a saman a kusa da sunan ka kenan. Bayan sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa nan za ka create your avatar ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Wannan hanya ce ta baka dama ka drawing ɗin kala abin da yake so na hoton ka ne kuma na wani hoto. Bayan nan ka rinka amfani da shi a DP ɗinka kuma a matsayin sticker, kuma amfani da shi ka rinka tura duka wanda ke buƙata ka tura. Bayan nan sai ka taɓa get start ɗin nan. To bayan ya nuno mana a nan, farko abin da zai fara yi, saboda zaka fara yin zanen ne, zai tambaye ka wani irin hoto kake so ka amfani da shi, wani irin kalar fata kake so ka amfani da wannan drawing ɗin da kake so ka yi. Sai ka zaɓi kalar fata da kake so ka amfani da ita haka kamar da kuke gani, za ku ga na zaɓi guda ɗaya. Ana nan ƙasa za ga next nan. Bayan nan sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma a nan, wannan kalar fatan na zaɓa, ma'ana fatar jiki kenan, ita na zaɓa. To a nan kafin mu ci gaba da darasin, abin da zan fara muku bayani shine idan kana so ka drawing ɗin kanka, to za abin da haka idan misali hoton kake so ka zana da kyamara ta buɗe, a nan wajen don ɗin na ƙasa za ga wata alamar speaker, to sai ka taɓa. Kana taɓa kyamara ta fito. Bayan ta fito za ga tana haska fuskar ka. Da yake ni bana so hoto na fito, shi yasa za ga na kare kyamarar duhu ya fito. Amma kai normal za ga kyamara ta fito sannan ta haska fuskar ka. Za ka yi amfani da wannan kyamara ɗin kana yin design ɗin dukkan wannan avatar ɗin wanda za ka yi hoton ka the same daidai yadda yake buƙata. Ni kawai zan cancel saboda ba shi zan yi amfani da shi ba, kai kuma ka yi amfani da shi, sai ka taɓa cancel haka. To a nan bayanan za ka zaɓi kalar yadda kake so ka sawa hoton ko kuma wannan drawing ɗin gashi kenan. To sai ka zo, misali bari in drawing ɗin mace, sai ka zaɓi gashin haka. Bayan ka zaɓi gashin sai ka jira zai buɗe ma, saboda akwai nauyi ko in ce saboda ya danganta da yanda network ɗin wayar kai. Bayan nan a nan ya danganta da yadda kake so gashin ya kasance, shi ma na a gefe za ga wata alama, sai ka ɗan taɓa haka a gefen gashin kenan. Bayan ka taɓa shi na ka zaɓi kalar gashin da yake so. Misali zan gwada muku ko in ce zan sa kala yanda ku gane yanda nake drawing. Bayan nan sai ka ɗan taɓa alamar gaba kenan, ta yanda aka canza mai kalar kaya kenan. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, za ga ya fito full. Bayan ya fito full sai ka jira a nan ƙasa za ga ya fito ma da yanda kake so ka sa mai kaya, kayan ya kasance. Misali a nan sai ka zaɓi kalar kayan da yake buƙata ka sa wannan drawing ɗin naka. Bayan ka sa mai kalar kaya, a nan sai ka zaɓa drawing na ko in ce zane na gaba da jikin mutum zai kasance, body kenan. To a nan shi ma nan sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma sai ka zaɓi kalar yanda kake so jikin ya kasance kamar da kuke. A nan ne zaka bi ɗaya bayan ɗaya kana zaɓa kalolin abubuwan da yake buƙata. Za ku gansu ga sunan da yawa da yawa, da yanda hanci yake da yanda baki yake. Suka bi a hankali a hankali kana drawing ɗin. Yanzu da yake abin da ya danganci ido ya fi yawa, bari mu ƙare ma. Ka zaɓi kalar yanda jikin yake, sai ka zaɓa yanda idon zai kasance haka. Za ku ga a nan za ku ga akwai kalar ido yanda yake so idon ya kasance. To misali zan zaɓi wannan kalar, za ku ga kalar idon ya canja. Sannan a nan eye color ɗin a gefe da gefe za ga waɗansu alamomi, shi ma nan sai ka taɓa, za ka shafe yanda design ɗin kalar hot idon zai kasance. To a nan kai ma shi ma nan sai ka zaɓi kalar drawing. In kai amfani da wancan abin da na fara nuna muku na yanda kyamara za ta fito ta haska fuskar ka, iya drawing ɗin kanka idan ka ba hankali. Anan za ga mark off, shi ma nan zaka iya drawing ɗin wancan, ka zaɓi yanda kake so ya kai wa wannan idon naka make up kenan. Sannan akwai gira, sannan akwai hanci da fuska da baki baki ɗaya wanda kuke da girman fuska da komai da komai abin da ya danganci baki. Idan kuma kana so misali ka sa drawing ɗin ko zanen duka baki ɗaya, idan misali tunda mace, hoton mace nake, bari in sa mata ɗan kunne. Za ga a nan normal zaka tsaya kai Drawing ɗin abin da yake so ka amfani da wannan sticker ɗin ko avatar ɗin. Duka wanda suke amfani da TikTok sun ga akwai inda ake ta ƙoƙari ana haɗa avatar, da kuma Facebook, wanda musamman wanda suke da page wasu ma fito da wannan hanya. Da ka sa masa glass ma ka zaɓa. Nan baki ɗaya zaka tsaya a hankali a hankali kai drawing ɗin yadda kake buƙata wannan sticker ta kasance. Ni misali, bayan ka zaɓi, bayan ka gama dukkan drawing ɗinka kuma kana so kai saving, nan sama za ga done ɗin nan, bayan sai ka taɓa done ɗin. Bayan ka taɓa done, zai nuna nan za ga save change ɗin nan, bayan sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai nuna nan. Bayan nan za ga next, sai ka taɓa next ɗin haka. Bayan ka taɓa next kenan, ka riga ka yi drawing ɗin wannan, wanci ka gama drawing ɗin wannan. A bayan kana so ka amfani da shi a matsayin sticker kuma kana so ka ɗora shi a DP ɗinka, abin da aka yi shine za ka browse stickers ɗin nan, sannan kuma ka create profile photo. Ana zama mana da ka yi ɗora wannan sticker ɗin da ka haɗa a matsayin DP ɗin. Waɗanda ba sa so su ɗora hoton su, taɓa create profile photo ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma. Ya buɗe ma shine zai baka dama ka sawa hoton background da kuma yadda kake so kasance a matsayin yadda zai fito a DP ɗin naka. Kamar da kuke gani, za ka gansu kala daban-daban, kuma ka canja background ɗin ga background a nan ƙasa yadda kuke gani. Normal za ka iya zaɓen yadda kake so wannan abin da ka zaɓa zai kasance kamar yadda kuke gani, musamman mata wanda ba sa so suna ɗora hoton su kan DP ɗin. Idan kuma kana so ka ƙara editing ɗin wannan avatar ɗin, a nan ƙasa za ka edit avatar ɗin nan. To shine aka ci gaba da drawing ɗin da kake yi idan ka yi mistake ɗin wani abin kenan. Bayan kawai sai ka taɓa done ɗin. Na taɓa done, shikenan, wannan abar ta hau kan DP ɗinka kamar da kuke gani a nan. Za ku ga ɗora ta akan DP ɗina. Duk wanda ya gani zai ga wannan DP ɗin da na haɗa. To idan kana so ka editing ɗin wannan avatar ɗin, kawai shi ma sai ka ƙara dawowa inda muka fara shiga. Bayan za ga edit avatar ɗin nan. Kana so ka deleting, za ga delete avatar ɗin nan. Waɗannan hanyoyi ne, ko in ce wannan hanya ce ta baka dama ka drawing ɗin avatar, ko in ce ka drawing ɗin hoto ko zane batun bitimi a ga duka wanda suke buƙatar su ga wannan abun. Akwai waɗanda suke so su yi amfani da avatar ko wani hoto ba tare da sun sa hotunan su ba. To ya kamata a ce ka san da wannan hanyar. Saboda haka kada ku manta ta mana alamar subscribe na kuma like, sannan kuma na share. Na gode. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake.